Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Hanash na zaune, Papu ya shigo falon. Da sauri Hanash ya durƙusa ya gaida Papu. Papu ya amsa cike da fara'a, kana ya ce, "Hanash, ka ko je biyu ke ɗin wajen maganar admission ɗin Zuhal?" Hanash ya yi shiru, ya shiga tunanin yadda ya ga Sana kwance, wani ƙato na yanda ya ga dama da jikinta. Ido ya rintse idan ya yi masifar tsanar mace mara kamun kai mai sakarwa namiji jikinta anyhow. Papu ya ce, "Ya dai na ga kayi shiru, ko dai baka je ba?" Ya faɗa idonsa na kansa. Murmushin yaƙe ya yi, kana ya ce, "Na je amma ban ga mutumin ba." Papu ya ce, "Kuma ka tabbatar ofis ɗin ka je?" Hanash ya ce, "Eh." Papu ya ce, "Ka koma gobe." Hanash ya ce, "To shikenan Papu, Allah ya kai mu." Papu ya yi murmushin jin daɗin biyayyar Hanash, kana ya shafa kansa. Washe gari wajen ƙarfe 4:30 na yamma, Sana na zaune a cafeteria bayan sun fito daga lectures, ta je cin abinci. Drinks da snacks kawai ta ci. A hankali ta buɗe handbag ɗinta, ta ɗauko timetable ta duba. Ganin Samuel ne da su ƙarfe 4:30 ya saka ta kallon agogon hannunta. Ganin har ƙarfe 4:30 ta yi ya sa ta miƙewa da sauri haɗi da cewa subhanallahi. A nan ta bar abincin da take ci ta nufi class. Jikinta sai rawa da tsuma yake yi don kwata-kwata ba ta son shiga track ɗinsa. Duk saurin da Sana take yi don kar Samuel ya riga ta shiga class, sai da ya riga ta. Hango yadda take sauri ya yi. Dakewa ta yi ta saita kanta, kana ta danna kanta cikin class ɗin kai tsaye, ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Kneel down," ya faɗa a taƙaice. Idonta ta rintse, dama ta san za a yi haka, don ta san kamar kaɗan yake jira a kanta. A hankali ta sa gwiwarta a ƙasa ta yi kamar yadda ya ce ta yi. Yana fitowa daga lectures ya ce, "Ki same ni a office." Ya yi maganar ba tare da ya kalli inda take ba. Miƙewa ta yi ta kakkaɓe jikinta ta shiga class domin ta yi attending lectures ta gaba. Wanka Hanash ya yi ya shirya zuwa manyan kaya. Ya nufi BUK. Office ɗinsa ta nufa. A hankali ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Iskewa ta yi baya nan, har ta juya za ta fita, karaf idanunta ya sauka akan takalmi, agogo da kuma rigarsa ta sama wanda ya ajiye ya rataye a saman kujerar zamansa. Dariya Sana ta yi haɗi da nufar kayan, ta sa hannu ta ɗauka ta ce, "Rayuwa kenan, komai na duniya yana da lokacinsa. Babu wani abu da yake da tabbas a rayuwa, Allah kar ka kawo abin da ba zai wuce ba." Ɗan leƙawa ta yi ta window ta ga bai taho ba. Dariya ta kuma yi, kana ta nufi inda kayan ke aje a hankali sadaf sadaf ta nufi inda ta hango hularsa da ke aje a gefe, da alama ba ranar ya shigo da ita ba. Dan yau suit ne a jikinsa. Ta ɗauki hularsa ta saka a kanta. Ɗan kwalinta ya zame ya faɗa a ƙasa, kwantaccen gashin kanta baƙi ya zuba har gaban bayanta. Ta ce, "Ah, wannan fa ya shanye ƙaton kansa, yanzu kansa ya ƙanƙance kenan." Hannunta ta kai ta ɗauki kwat ɗin nasa ta saka a saman jikinta. Ta ga ta yi mata zulum har kusan gwiwarta. Ta ce, "Kai, yaron nan ya ƙara girma da tsawo a shi." Cire takalmin ƙafarta ta yi ta zara nasa. Ta ce, "To mazurmi kenan, dama shi fa akwai ƙafa. Ƙafar nan dai tana nan har yanzu yadda take a da, ita bata ƙaru ba, ba kuma ta ragu ba." Ta saka agogon a hannunta tana dariya sosai. Show glass ɗin da yake aje turarurrukansa da littattafai ta nufa. Ta tsaya a gabanta haɗi da sanya hannu a haɓarta tana kallon yadda show glass ɗin ke shaƙe da turarurruka kala-kala. Kowane turare da akwai lokacin saka shi, don ta ga an rubuta ranar sanya kowanne a jikin turarrukan. Sannan na safe daban, na rana daban, na yamma daban. Ƙara kallon tarin littattafan ta yi tana mamaki ta ce, "Tab, lallai yaron nan hancinsa kam ya san ƙamshi." Buɗewa ta yi a hankali ta shiga fesa kowanne turare a jikinta. Sosai Sana ta yi wa jikinta ɓarin turarukan Aryan, ta yi masa ɓarna sosai. Gaba ɗaya ofis ɗin ya gauraye da ƙamshin turare yadda ka san kamfanin haɗa turarurruka. Ƙamshin turarrukan ne haɗe da sanyin AC ya ba da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Ƙafarta ɗaya ta ɗora a kan sit ɗin zamansa, ta kwaikwayi maganar ta ce, "Kneel down," ta faɗa tana dariya. Juyawar da za ta yi ta gan shi tsaye ya fito daga ban ɗaki ya zuba mata riƙaƙƙun idanuwansa masu kamar yana jin bacci. Hannunta ta saka ta rufe bakinta haɗi da zaro idanuwanta waje. A hankali cikin takunsa na cikakkun maza ya fara takowa gare ta. Cikin tsoro Sana ta fara ja da baya tana yarfe hannu. Yana biyo ta, ita kuma tana ci gaba da yin baya har suka isa bango. Hannayensa ya saka ya dafe bango, ya saka ta tsakiyar hannayensa. Gaban rigarsa inda ya balle maɓallan ta kalla mai ɗauke da lautaccen gashi. Take ta ji gabanta yayi muguwar faɗuwa da ƙarfi, da sauri ta rintse idanuwanta yayin da ƙirjinta ke yin sama da ƙasa da sauri da sauri.
Idanuwansa ya zuba mata yana kallon yadda ƙirjinta ke bugawa sama da ƙasa da sauri. Yanayin ƙamshi da sanyin esin da ke ofis ɗin ne suka saukar masa da wani irin yanayi. A gaba ɗaya ilahirin jikinsa, ya ji kasala ta sarkarwa dukkan wata gaba ta jikinsa. Abinka kuma da yanayi na damuna. Ƙara matse ta yayi sosai a jikin bangon, ta yadda ƙirjinsu na gugar juna. Da sauri Sana ta buɗe idonta ta zuba a cikin nasa. Ganin yadda lokaci ɗaya gaba ɗaya yanayinsa da kuma kamanninsa suka canja ya sa zuciyarta ta shiga bugawa. Da yake ya fi ta tsayi ya sa idan za ta kalle shi sai ta ɗan ɗaga idonta sama, kanta na ƙasa, idonta kawai ta ɗaga tana kallonsa. Cikin wata irin kasalalliyar murya Samuel ya ce, "Kin tuna?" Ɗan kawar da kanta ta yi gefe, muryar ta can ƙasa ta ce, "Me?" "Alƙawarin da kika yi wa wannan mugun secondary school teacher ɗin naku." Muryar ta na rawa ta ce, "Na manta." "Ok, bari na tuna miki." Ya faɗa yana ƙara shigewa jikinta. "Please ka bani last chance. Idan na kuma yin laifi ka yi min koma menene. Wallahi I promise ba zan ƙara yi maka laifi ba. Allah idan na kuma ka yi min ko me kaga dama, na yarda na ɗauka. Duk abin da kaga dama ka yi min." Ya faɗa bakinsa saitin kunnanta, haɗi da hura mata iska cikin bakinsa a kunnanta, kana ya ce, "Kin tuna yanzu?" Idonta na kansa ta ɗaga masa kanta, murya can ƙasan maƙogwaro ya ce, "Kin san bana son ɗaga kai ko?" Bakinta na rawa ta ce, "Eh." Ya ce, "Good." Muryarsa ba ta fitowa sosai ya ce, "Shi kuma a lokacin me ya ce miki?" Ya faɗa yana ƙure ta da mayan idanuwansa. Kamar za ta yi kuka saboda yadda yake binta da shegen kallo ta ce, "Ki sa a ranki duk lokacin da kika karya wannan alƙawarin za ki yi da na sani." Ya ce, "Good," yana goga hancinsa akan wuyanta. "Kin ce duk abin da na ga dama na yi miki ko?" Ya faɗa muryarsa ba ta fita sosai. "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Inda take maganar ya sa shi ƙurawa labbanta idanu, still hannayensa na jikin bango, ita kuma tana tsakiyar hannayensa. Ya sanya fuskarsa a wuyanta yana goga mata, kana a hankali ya fara goga mata fuskarsa akan tata fuskar. Sajensa yana gogar kumatunta. Ita ko Sana ƙirjinta ne yake yin sama da ƙasa alamun tsoro. Musamman yanayin da ta gan shi a ciki shine ya hana ta yin koda ƙwaƙƙwaran motsi. Idonsa na kanta yana karantar yanayin da ta shiga, ya sa hannu ya zame hularsa da ke kanta, ya cusa hannunsa a gashin kan nata, bakinsa ya kai cikin kunnenta ya raɗa mata. "Kin shirya karɓar punishment ɗinki yanzu?" Ya faɗa muryarsa na rawa, "Ka yi haƙuri." Ta faɗa kuka na neman ƙwace mata, yadda ta yi magana tana turo baki ya sa Samoli haɗe bakinsu waje ɗaya ba tare da ya sani ba. Ido Sana ta zaro waje cike da tsoron jin abin da Samoli ke yi, gaba ɗaya jikinsu ya ɗauki rawa da tsuma. Kasancewar jinsa a cikin wani irin yanayi da ba su taɓa tsintar kansa a ciki ba. Duk ilahirin jikinsu kyarma yake yi, musamman Sana wadda har hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta. Suna ciki ba su san buga ƙofar da ake yi ba. Hanash da ke faman knocking a bakin ƙofar amma ba amsa masa ba, ya ɗan ja tsaki. Kana ya juya a hankali zai tafi, sai kuma ya ji kamar magana daga ciki, sai ya zata cewa aka yi ya shigo, don haka ya danna kai cikin ofis ɗin kai tsaye. Tsayawa ya yi cak ganin yanayin da suke ciki, bakin Hanash na rawa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa ba tare da ya sani ba. Jin maganar Hanash ya sanya Samoli dawowa cikin hayyacinsa a matuƙar kiɗime, ya saki Sana ya yi baya. Cike da tsoro da kuma tsantsar mamaki, Samoli yake bin Sana da wani irin kallo, yana tambayar kansa me ya yi mata. Ido Hanash ya ƙura musu na tsayin lokaci. Yana kallon Sana sanye da kayan Aryan a jikinta. A hankali ya bi rigar, agogo da takalmin kafarta, ya kuma kalli yadda gashin kanta ya barbaje. Kana mayar da kansa ga Aryan da ke dafa da kansa, ƙwalla na neman gangarowa daga idanunsa. Ya ga gaba ɗaya jan bakin Sana ya dame masa fuskarsa, murmushin bakin ciki Hanash ya yi, kana ya juya ya fita ba tare da ya ce musu komai ba. Durƙushewa Sana ta yi haɗi da fashewa da wani irin rikitaccen kuka, kansa ya dafe da ke barazanar tarwatsewa, haɗi da zuba mata idanuwansa da suka koma pure red color. Muryarsa na rawa, Samuel ya ce, "Me na yi? Me ke shirin faruwa da ni ne?" Yayi maganar idonsa na kanta, yana kallon yadda take faman kuka. Sai ta ci kukanta ta ƙoshi, kana ta miƙe cikin sanyin jiki, ta cire agogonsa ta ɗora masa akan tebur. Kana ta durƙusa ta ɗauki hularsa da ke ƙasa ita ma ta ɗora masa akan tebur. Ta cire takalmin ta aje a gefe, kana ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura, ta yafa mayafinta. Ta saita kanta sosai, kana ta fita. Duk abin da take yi idonsa na kanta. Tana fita ya naushi bango da ƙarfi. Ya ce, "Subhanallah, ya aka yi na yi losing control ɗina haka? Na aikata abin da ban taɓa yi ba." Zama yaya kan sofa da ke cikin ofis ɗinsa ya yi tagumi, yana son ya tuna abin da ya faru yanzu. Tana fita ta nufi gate, ko ta kan sauran lectures bata bi ba. Tafa take kawai ba tare ta san inda take jefa kafarta ba, gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Ta faɗa duniyar tunani. A fili ta ce, "Shin da gaske ne abin da ya faru da ni yanzu ko kuma mafarki nake yi? Da gaske Samoli ne ya yi abin da ya yi min yanzu?"
Ashe dama ɗan iska ne, mazinaci kuma fasiki. Allah kaɗai ya san yawan matan da ya yi wa abin da ya yi min a yanzu. Tana fita bakin gate ta samu mai adaidaita sahu. Babu ɓata lokaci ta shiga ya kai ta gida. A harabar gida ta iske Arif yana ƙoƙarin shiga mota. Yana hango ta ya fasa ya tsaya yana jiran ta ƙaraso. Idonsa na kanta yana murmushi. Me yasa baki kira ni na zo na ɗauke ki ba? Ya tambaye ta. Kwata-kwata hankalinsa na baya jikinta don bata ma lura da wani Arif ba. Kallonta yayi cike da mamaki kana ya ce Sana, amma shiru bata amsa ba. Tafiya kawai take yi kai tsaye ɓangaren Halan ta nufa. Arif ya bi bayanta da kallo. Har yayi yunƙurin binta sai kuma ya fasa, ya shiga mota yayi waje. Falo ta shiga ta zauna akan sofa haɗi da rintse idanunta da ƙarfi. Halan na durƙushe, ciwon naƙuda ya dame ta. Ji take kamar za ta mutu. Da ƙyar ta kira sunan Sana, amma shiru bata amsa ba. Cikin muryarta da bata fita sosai ta kuma cewa Sana, amma shiru bata amsa ba. Da ƙyar Halan ta rarrafo ta zo inda take ta sa hannu ta taɓa ta. Firgigit Sana ta farka daga tunanin da ta tafi. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi, kana ta kalla Halan da ke faman cije baki ta ce, "Anti, lafiya dai ko?" Da ƙyar Halan ta ce, "Kira yayanku." Sana na jin muryarta ta san tana cikin mawuyacin hali. Da sauri ta miƙe jikinta na kyarma, ta yi kan Halan tana dialing number Ziyad. Sai ta kusan yankewa kana ya ɗauka. Bata jira abin da zai ce ba ta ce, "Yaya, ka zo gida yanzu, Anti Halan ba lafiya." A kiɗime ya miƙe yana cewa gani nan zuwa. Wayar Kulut ta yi dialing tana yin picking ta ce ki zo ɓangaren Anti Halan, ina nan ba ta da lafiya. Da sauri Kulut ta miƙe tana cewa Mamu, Anti Halan ba lafiya, ina ga haihuwa ce. Mamu ta miƙe ita ma ta ce Allah ya raba lafiya, ki biya ki sanar da Juju. Kasancewar mutanen da akwai kara, ita Mamu bata iya bin su hospital ba saboda ita ta haifi Ziyad, dole za ta yi kara. Kulut na faɗa wa Juju ta miƙe da sauri ta zara hijabi suka yi ɓangaren Halan ɗin. Suna shiga Ziyad na shigowa, bai wani ji kunyar Juju ba ya saɓa Halan ya yi cikin mota da ita yana cewa Kulut ɗauko akwatin kayan haihuwa. Da sauri ta nufi ɗakin ta ɗauko. Family hospital ɗinsu ya kai ta, suna isa aka karɓe ta aka shigar da ita labor room. Sana da Kulut suka yi cirko-cirko. Juju da Ziyad na gefe. Aryan ko a ɓangaren sa a hankali ya miƙe ya sanya agogonsa. Kana ya zira takalminsa ya zara briefcase ɗinsa ya fita. Kasancewar yau Friday ya sa Aryan nufar masallacin Juma'a kai tsaye. Ana idar da sallah ya koma mota ya zauna. Da yake a yanayin damuna ne yana zaune a cikin mota ya ji an fara yayyafi. Jiya yi gaba ɗaya hankalinsa ya yi gida Maiduguri. Dama ya kai wajen sati 4 bai je weekend ba. A hankali ya ɗago hannunsa ya kalli agogo, ya ga ƙarfe 1:30 na rana. Ido ya limshe yana jin sha'awar yin long journey a mota. Ya san kuma muddin Hilwa ya sani ba zai bar shi tuƙo mota ba tun daga Kano zuwa Maiduguri. Cewa zai yi dole sai dai ya bi jirgi ko kuma a aiko masa da Amijet a ɗauke shi. Kuma a ransa baya wani son tafiya a jirgi sosai, musamman ma idan a nan gida Najeriya ne. Baya kuma son driver, ya fi son ya yi tuƙi da kansa. Don haka ya yanke shawarar tafiya kawai ba tare da ya sanar da kowa ba, sai dai ya yi musu zuwan bazata. A hankali ya yi wa motar ki ya ɗauki hanyar Borno, ya sakar wa mota wuta, don Aryan akwai gudu a mota. Halan ta kai awa 3 tana lebo, kana ta haifo yaronta mai kyau. Nurse ta fito ɗauke da baby, Sana ta yi saurin karɓar baby tana murna. Kulut ta kalli nurse ɗin ta ce, "Ya maman bebin?" Nurse ta yi murmushi kana ta ce, "Tana nan lafiya. An kai ta ɗakin hutu tana bacci. Nan da ɗan wani lokaci za ku iya ganin ta." A ranar da daddare aka sallami su Halan kasancewar ta haihu lafiya babu wata matsala. Suka koma gida cikin murna da farin ciki. Hanash na fita daga ofis ɗin Samoli ya shiga mota, ya kai wajen minti 10 yana tunanin da bai san ko na menene ba. Ji yayi ya ƙara jin tsanarta fiye da koyaushe a rayuwarsa. Tsaki ya ja, kana jiki a sanyaye yayi wa motar ki yayi gida. A falo ya iske Mimi zaune tana cin kwaɗon salad, kusa da ita ya zauna jikinsa duk babu daɗi. Kallo ɗaya ta yi masa ta san akwai abin da ke cikin ransa. Kallonsa ta yi ta ce, "Son, me ke damun ka?" Murmushi yayi kana ya ce, "Babu komai Mimi." Dan shiru ta yi haɗi da zuba masa ido kana ta ce, "Kamar ya babu komai?" Shiru yayi bai ce mata komai ba, dan shi kansa bai san me ke damunsa ba. Ya kuka yi da Kulut ɗin? Ajiyar zuciya ya sauke kana ya sanar da ita dukkan yadda suka yi bai ɓoye mata komai ba. Shiru ta yi na wani lokaci kana ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah zan maka addu'a kaji, zan nemar maka zaɓin Allah." A sanyaye ya ɗaga mata kansa, ta ce, "Kar ka karaya kaji ko ka ci gaba da zuwa. Haba mana, sai ka ce ba namiji ba, kai fa cikakken namiji ne, ka yi amfani da basirarka da kuma wayanka, ka sanya mata son ka kaji." Ya ce, "Ta yaya?" "Ban sani ba," Mimi ta faɗa a hasale tana ture shi. Murmushi yayi kana ya ce, "Na miki alƙawari Mimi, zan yi iya bakin ƙoƙarina." Ta yi murmushi kana ta ce masa, "Good son." Aryan na shiga garin Maiduguri aka tsuke da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wani mahaukacin katafaren gida wanda tun daga waje sojoji suke kai kawo.
Automatic gate ɗin na ga ya buɗe kansa. Bayan ya daddanna wasu madannai a cikin motarsa, gaba ɗaya harabar gidan babu komai sai dandazon sojoji da ke kai kawo. Gidan yana da mahaukacin girma, gaba ɗaya gidan zagaye yake da shukoki iri-iri. A harabar gidan ya yi fakin ba tare da ya fita ba, yake shingiɗa, yara ne akalla sun kai bakwai suna ta wasa da ruwan sama a cikin farfajiyar gidan, yayin da wasu yaran suke rakuɓe a cikin baranda. Da alama su ma suna son yin wasan ruwan ne, tsoro ne kawai ya hana su. Ɗaya daga cikin yaran da ke tsaye a cikin barandar ne ya ce, "Yaya, kun fa san Uncle Aryan ya hana mu wasa a cikin ruwa ko?" Ɗayan ya ce, "Kai za ka faɗa masa mun yi wasan ruwan?" Ɗaya yaron ya ce, "A'a, amma ka san fa ya ce idan muka yi zai gani. Kuma ya ce duk abin da muke yi yana ganin mu a duk inda yake." Ɗayan ya ce, "Ba wani nan, wayo yake yi mana. Ka zo mu ai babu wanda zai faɗa masa." Ɗayan ya ce, "A'a, ni dai ba zan yi ba gaskiya don tsoro nake ji." Ɗayan zai yi magana, Samuel ya buɗe mota ya fito. Gaba ɗaya jikin yaran ya ɗauki kyarma da tsuma. Suka shiga rigirgen guduwa, wasu na take wasu, yadda kasan sun ga dodo ko aljani. Waɗanda ke kan barandar suna ganin sa suka fito da gudu suka nufe shi suna cewa, "Ga Uncle Aryan, ga Uncle Aryan." Yaran ya kalla farare tas da su masu kama da 'ya'yan Turawa, suna sanye da kaya na alfarma da gani ka san masu tsada ne. Murmushi ya yi musu kana ya sunkuyo daidai tsayin su. Da gudu suka faɗa jikinsa, ɗaya yaron ya zagayo ta bayansa ya saƙalo wuyansa, ya ɗauki wasu a hannunsa ya yi hanyar fat ɗin Hilwa. Kasancewar yau ana suna a gidan, ya san fat ɗin Naina akwai mutane. Matar yayansa Haidar ce ta haihu, yau ake suna. A falon Hilwa ya iske babban yayansa da auta Jabir suna zaune suna hira. Hilwa na ganin sa yayi saurin miƙewa zaune daga kishin gidan da yake. Ya miƙa masa hannu alamar ya zo, yana dariya yanda kasan an yi masa bishara da aljanna. Annurin fuskar sa ya faɗaɗa ganin Samoli, shi ma yana murmushi ya nufi mahaifin nasa yana mai tsananin so da ƙaunarsa fiye da dukkan 'ya'yansa da ya haifa. Kwata-kwata Hilwa da Naina ba sa iya ɓoye tsananin son da suke yi wa Aryan a cikin yaransu, yanda kasan shi kaɗai suka haifa a duniya. Kusa da Hilwa Aryan ya zauna yana faɗa murmushinsa. Hilwa ya shafa kansa ya ce, "Sol, shine ka zo babu ko sanarwa?" Dariya Samoli ya ce, "Na san ba za ka bari na yi driving ba ne." Ido Hilwa ya zaro ya ce, "Kai ne ka tuƙo motar tun daga Kano har Maiduguri?" Aryan ya yi dariya ya ce, "Ƙwarai kuwa love." Hilwa ya ce, "Molly," da yake haka yake kiransa wani lokacin saboda tsananin kamar da yake yi da shi, shi yasa yake ganin kamar shi ne magajinsa. "Please ka daina wasa da rayuwarka, ka san ba zan iya jure rashin ka ba ko?" Murmushi Haidar yayi kana ya ce, "Hilwa, ka hana mu gaisawa da ɗan uwanmu fa." Aryan yayi dariya ya ce, "Big bro, ina wuni?" "Lafiya lau," ya faɗa yana dariya, kana ya ce, "Ya aiki?" Samoli ya ce, "Aiki alhamdulillah." Babban ɗan Haidar ne ya shigo wanda zai yi sa'an Jabir. Tare da Jabir da Nur suka gaida Molly. Ya amsa fuska a sake, hira sosai Hilwa da Aliyu da Aryan suka shiga. Yaran da suka tsorata suka yi cikin gida suna cewa Naina, "Ummi, Uncle Aryan ya dawo, Uncle Molly ya zo," duk gidan suna ta kiransa da Molly. Naina ta yi murmushi ta ce, "Zakin ɗana ya dawo, dama in dai na ganku kun shigo a firgice na san shi ne." Manyan yayyansa mata duk suka miƙe suna tambayar ina yake, ina yake. Anti Kubura ta ɗauki wayar ta ta yi dialing number sa. Wayar na fara ringing, Samuel ya kalli wayar, kana ya yi murmushi. Hilwa da Haidar suka kai dubansu ga wayar. Hilwa ya ce, "Hala har an kai musu labarin zuwanka." Murmushi ya kuma yi kana ya yi picking wayar. Anti Kubura ta ce, "Yanzu aka sanar mana ka zo, kuma har yanzu ba mu ganka ba." Dariya ya ce, "Ina part ɗin Hilwa ni da yaya." "Au, ashe ko da gaske ne. Sannu ka sha hanya, bari yanzu na kawo maka ruwa." "Na gode," ya faɗa haɗi da yin dropping wayar. Gaba ɗaya gida aka shiga murnar dawowarsa saboda tsananin so da ƙaunar da suke yi masa. Abinci Anti Nina da Anti Kubra suka shirya masa kala-kala. Naina da Anti Ayyam suka nufi part ɗin Hilwa. Wata ce ta shigo da gudu a gabansa ta tsaya tana haki ta ce, "Uncle Aryan, ina alƙawarinmu?" Jabir ya ce, "Wallahi ni ma shi nake jira tun ɗazu." Samuel ya tsuke fuska haɗi da cewa, "Ba ko gaisuwa, balle ya hanya kin zo kin tsare ni kina tambaya ta alƙawarinki kamar wacce ta bani ajiya." Baki ta taɓe ta fara daddara ƙafafuwarta cike da shagwaɓa da sanyin kuka. Tsawa ya daka mata haɗi da cewa, "Kar ki soma don ubanki." Sanin halinsa ya sa ta haɗiye kukanta. Ta faɗa jikinsa tana dariya ta ce, "I'm sorry uncle, ina wuni?" "Alhamdulillah," ya amsa yana ɗaga ta sama. Daidai lokacin Naina, Anti Kubra da Anti Nina da Anti Ayyam suka shigo. Suka zauna kusa da shi, suka zagaye shi, suka sanya shi a tsakiya. Naina ta jawo shi jikinta ta rungume shi tana shafa kansa ta ce, "Life ka sha hanya." Hilwa ya ce, "Kuma a mota ya zo shine ma yayi driving." Naina ta zaro ido ta ce, "Life, me yasa haka?
Kansa ya ƙara kwantarwa a jikinta ya ce, "Sorry Naina, ba zan ƙara ba." Ta yi dariya tana ɗago shi ta ce, "Tashi ka ci abinci, na san halinka da rashin son abinci." Miƙewa ya yi zaune ya ce, "Ai dole na ci abincin gidan Naina da Hilwa yau don na yi missing ɗinsa sosai." Anti Ayyam ta jawo tire ɗin abinci ta fara zuba masa. Anti Nina na zuba masa drink a glass cup. Haidar ya ce, "Uhum, kaga ɗan gatan aunties ɗinsa. Ni da yake yau mata na suna can wajen hidimar suna, babu wanda ya kula da ni, aka bar ni da yunwa. Naina na ta hidima da Hilwanta, ni kun manta da ni, ashe rabon na ci da brother na ne," ya faɗa yana dariya haɗi da matsowa suka fara cin abincin tare. Hilwa da yake soja ne bai san yaji, abincin shi ma daban ake girka masa. Ya ce, "Ni ba zan iya ci da ku ba." Jabir da Jiya suka zauna kusa da shi a hankali suka ce, "Uncle." Ya juya ya kalle su ya ce, "Me kuma?" Alƙawarin namu. Kansa ya dafe haɗi da cewa, "Oh my God." Haidar ya ce, "Wai alƙawarin me ka yi musu ne?" Aryan ya ce, "Jiya laptop take so, Jabir kuma iPhone X yake so." Hilwa ya ce, "Me yasa ba ku faɗa a nan na siya muku ba? Za ku damar min yaro." Aryan ya ce, "Ai na ma siyo musu suna mota." Jiya da Jabir suka shiga tsalle suna murna jin an siyo musu. Jabir ya ce, "Yaya suna ina?" Samuel ya ce, "Suna mota, ungo key ɗin ku je ku ɗauko ku bar ni na huta." Har ya ba su key ɗin ya tuna ana ruwan sama, da sauri ya ce, "Yanzu ana ruwa, ku bari sai an ɗauke ruwan sannan." Ya faɗa yana karɓar key ɗin. Suka ci gaba da hirarsu cikin so da ƙauna. Sai da suka gama kana Samoli ya nufi ɓangarensa. Wanka ya yi, jikinsa duk a sanyaye, ya rasa me ke damunsa a duniya. Abin da ya yi wa Sana ya tsaya masa a ransa. Shi kunyar ta ma yake ji, ji yake yi kamar ba zai iya sake haɗa ido da ita ba. Shi tsoronsa ɗaya ma kar ta ɗauke shi ɗan iska ta yi tunanin ko haka yake yi wa wasu matan. Wanka ya yi ya shirya ya fita ya zagaya baya. Ya ɓullo ta wani bakin swimming pool mai kyau da kayan ƙawa. Gadon da ke gaban swimming pool ɗin ya hau yake shingiɗa. Wata 'yar ƙararrawa ya danna, wasu sojoji suka fito sanye da uniform iri ɗaya a jikinsu. Ba tare da ya ɗaga kansa ba ya ce, "A bani abu mai sanyi." Sai suka risana cikin girmamawa kana suka juya. Ba su jima ba suka dawo ɗauke drinks kala-kala. Ya kai good one hour a nan kana ya miƙe ya nufi gym. Wata ƙararrawa ya danna, sojoji suka fito. A taƙaice ce green tea. Sosai ya motsa jikinsa kana ya fita. Ya koma garden mai ɗauke da flowers masu kamshi da kyawu. Ga tsuntsaye kala-kala suna kukansa mai daɗin sauraro. Tsayawa faɗar haɗuwar gidan Molis ɓata lokaci ne saboda an kashe kuɗi kamar ba gobe wajen tsara gidan. Duk wani abu na more rayuwar duniya akwai shi a cikin gidan nan. Abin da ya fi bani mamaki shine duk wani ma'aikaci da ke gidan soja ne, daidai da masu aiki da wanki da guga dukkaninsu sojoji ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade